Bash Ɗaya ya yi kace-kace da 'yan Kannywood a kan Rahama Sadau. An hana Ordinary President shiga taron littafin tarihin IBB. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Bash Ɗaya fa ya yi kace-kace ko kuma ya ragargaji masana'antar Kannywood ɗin baki ɗaya. Ganin inda ya caccake su kan cewa ba su kyauta ba a lokacin da Rahama Sadau ta yi suicide, wato ta yi niyyar shiƙan kai, ta ɗauki aradu da ka ta tafi har Indiya domin ta ƙulla yarjejeniyar kasuwanci tsakanin masana'antu guda biyu na Kannywood da kuma na Bollywood ta Indiya. Wanda wannan ƙasar gumin dalili ne saka Bashi Ɗaya ya fito social media inda ya musu wankin babban bargo, sannan kuma ya alawade da masana'antar Kannywood, saboda babu wani abin ci gaba da ake yi wa juna, sai dai kawai in wannan yayi abu a fito a zage shi, wancan yayi abu a zo a zage shi. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yarinyar nan Rahama Sadau ta kama hanya ta je har India da sunan harshen Hausa, a tunanin kuma ta tallafa wa Kannywood a ƙulla business tsakanin Kannywood da Bollywood. Amma da ta dawo nan, instead of mu gangami mu haɗu ga baki ɗayan mu, kwanmu da kwarkwatan mu, mu je a shirya wata liyafa na tarbar Rahama a airport, wanda su can su gani su tabbatar da cewa Rahama tana da gata, su tabbatar da cewa kuma ta yi abin da ya kamata ta yi, mu kuma sannan a tabbatar da 'yar mu ce, 'yar cikin mu ce, 'yar uwan mu ce. Amma a'a, sai dai yau idan kawai wani occasion ya ɗauke ta, ta sa wani riga, shikenan ku fito har ku da kanku ma dan rashin kunya wai kuke magana ba ta cikin mu, ba mu yadda da ita ba, ba ma tare da ita, ba ma waye waye da ita. Wani gudunmawa ku din kuka ba kanku ballantana har ku kyamaci wani? Yarinya ta dage tun daga nan wajen har Bollywood ta je ta zage dantse, an yi fim da ita, ta dawo don ta kulla business, har Netflix ta kawo kasan nan. Ba yadda ba ta yi ƙoƙarin ta promoting Kannywood ba. Amma ku 'yan Kannywood ɗin ba ku sani ba, kun gwammace ku ci gaba da zama kuna yin home video, kuna yin labari tsakanin ku da mata, kuna wani tada jijiyar wuya wai namiji na shine fim. Ka duba labari, muna da labarurruka a ƙasar Hausa wanda da kun yadda yadda yarinyar nan ta je ta kawo mana waɗannan abubuwan, da yanzu an kulla business akan mai rake, akan mai yankan farce, akan wanzami, akan manomi, akwai malamin tsangaya. Duk gyaran ma da ake so a yi, abubuwan da malamai ke faɗa na cewa ba mu yi daidai ba, da an samu kuɗi a masana'antar mai ƙarfi, da an riƙa fito da abubuwan da suka dace, kuma mutane su yi alfahari da mu, duniya ta yi alfahari da mu. Amma haka yarinyar nan kuka watsa mata ƙasa a ido. Rahama Sadau, jinjina gare ki, well done, amma kar ki biya musu sai zuciyarki ta fashe. Alkuran rabu da su, kowa ya ci uban shi, kowa ya iya allan shi ya wanke. Ku je ku yi ta yin abin da kuka ga dama akan mutanen da ba za su iya tsinana muku komai ba. Ga nan Adamu Zango yanzu ya ware makudan kuɗi ya yi fim. Fim ɗin da ya yi, an kowane numfashi kuɗi ake kashewa, maƙudai miliyoyin kuɗi. Fim ɗin sunan shi Baby. Amma ku 'yan Kannywood ɗin, ku ne number one da za ku zo ku fara kushe da hasada. Ta Allah ba ta ku ba. Duk abin da za ku faɗa ku faɗa, kuma ni in mutum ya zo gaba da gaba ya yi mun, na rantse da girman Allah, Allah da ya kiyaye. Sunana Muhammad S. Bashir.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine rikici fa ya barke a gurin shiga taron da aka kaddamar da littafin tarihin IBB, inda Ordinary President aka hana shi shiga wannan taro, wanda hakan ne fa ya bata masa rai har ya zo ya ta cece kuce a wannan guri. Ordinary President dai kowa ya sani shine shugaban Brekete Family, wanda yake tsaye da kafarsa, wanda yake ƙoƙarin ya ga ya kwato wa duk wani ɗan ƙasa haƙƙinsa, wanda hakan ne ya ta kai ta kawo mutane daga sun faɗa cakwakiya suke zuwa su same shi domin a yi sulhu, a sama musu mafita kuma a taimake su. To baya da sanin haka kuma, ya kamata a ce irin su Ordinary President su ne kamata a ce suna cikin wani babban taro, amma sai dai kuma gashi sai muka ga abun ya sauya, inda shi da bakinsa Ordinary President ɗin ke bayyana cewa ya ga banza da wofi sun shiga wannan guri, amma kuma shi an hana shi, wanda kuma hakan ba adalci ba ne. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Wani abu sai ƙasa ta Najeriya. Ku dubi yadda aka hana Ordinary President mai shirin Brekete Family Ahmad Isa shiga ɗakin taro inda ake launching ɗin littafin tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida a birnin tarayya Abuja. Ga abin da yake cewa.
Ƙarfe 1 shi baba ya kira ni.
Ƙwarai.
"Sarkin samari, ina kake? In ban ganka a gurin nan ba akwai matsala."
Ƙwarai.
Yasa na zo.
Wannan gaskiya ne.
Da kanshi ya kira ni ba.
Wannan gaskiya ne.
Mun zo gurin nan. Ni fa ba ni ba. Wallahi sai ka ga dattawan arewa da aka wulaƙanta. Sai ka ga dattawan kudu da aka wulaƙanta.
Wannan gaskiya Ƙwarai.
Da ka ga mutum ka san wannan.
A yi haƙuri dan kai, a yi haƙuri dan kai.
Sabin ambassador ya zo nan, sun yi embarrassing shi.
Ƙwarai.
Former ambassador ya zo nan, an yi embarrassing. Sannan ni ka san abin da ya ɓata mure, sai na ga banza da wofi suna zuwa suna shiga. Inda sun yi maintaining abin yadda aka ba su instruction, wallahi ba zai dame ni.
Ƙwarai, tabbas.
Najeriya kenan.
Wallahi sun sa son zuciya cikin kai, a yi haƙuri dan kai.
Najeriya.
A yi haƙuri dan kai.
Zuwa abin da muke so a yi na gaban.
Shin ko za ku gaya mana suwaye suka hana shi da dalilin da isa aka hana shi shiga wannan ɗakin taro? Mu haɗa comment section.
Ga wannan waje ba lalle.
A yi haƙuri dan kai, a yi haƙuri dan kai.
Sabin ambassador ya zo nan, sun yi embarrassing shi.
Ƙwarai.
Former ambassador ya zo nan, an yi embarrassing shi. Sannan ni ka san abin da ya ɓata mure, sai na ga banza da wofi suna zuwa suna shiga. Inda sun yi maintaining abin yadda aka ba su instruction, wallahi ba zai dame ni.
Ƙwarai, tabbas.
Najeriya kenan.
Wallahi sun sa son zuciya cikin kai, a yi haƙuri dan kai.
Najeriya.
A yi haƙuri dan kai.
Zuwa abin da muke so a yi na gaban.
Announce my donation of 5 billion naira. Thank you so very much for doing.